إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin rayayyu, ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana, rana ta Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1447 daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiya shekara 2026. Muna ƙara gode wa Allah a kowane lokaci bisa ni'imar musulunci da sunna. Muna roƙonsa ya sa mu koma gare shi muna wannan hali, muna musulmai mabiya tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka saba, muna bibiyan ma'anan au ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Yunus, mun tsaya a aya ta 19. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 20 cikin wannan sura, wa yaquluna laula unzila alaihi aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yaquluna, kuma su mushrikan suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar masa da wata alama ba daga ubangijinsa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce faqul, ka ce musu, innamal ghaibu lillah, ilimin gaibi na Allah ne, fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ku yi dako, ni ma zan kasance tare da ku cikin masu dako. Wannan aya tana magana ne a lokacin da mushrikai suka buƙaci wai sai an saukar da wata mu'jiza ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su kawai zallan ayoyin Alƙur'ani bai kai ya sa su yi imani ba, dole sai an ƙara da mu'jizozi, kamar yadda annabawa da suka gabata wasunsu Allah ya saukar musu da mu'jizozi. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai shi ma me zai hana a saukar masa da wata mu'jiza? Wannan mu'jizar ita za ta ba su dama su yadda cewa annabi ne, manzo ne, kuma su yi imani da shi. Wa yaqulu ha'ula'i al-kafaratu al-mukaththibuna al-mu'aniduna qawlan mutakarraran aw mutakarriran. Waɗannan kafirai masu ƙaryatawa, masu ƙaryata ayoyin Allah, masu inadi da kangarewa ma gaskiya, suna ta faɗin maganganu wanda suke maimaituwa. Halla unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayatun kauniyatun, me yasa ba za a saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wata aya wacce akan iya kallonta a zahiri, hissiya, mushahada, wanda in ma ta kama za a iya taɓa ta da hannu kuma ido zai iya ganin ta ba? Kallati Nazalat ala Nuhin wa Shu'aib wa Hud wa Salih wa Musa wa Isa. Kamar irin dai ayoyin nan ko kuma mu'jizozin nan da suka sauka ma waɗannan annabawa, Annabi Nuh, Annabi Shu'aib, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam. Dukkansu an saukar musu da mu'jizozi. Annabi Nuhu, wata mu'jiza ne aka saukar wacce take hissiya kuma almushahada, wacce ido ya gani? Ruwa ko na ga jirgi. Annabi Nuhu Allah ya bashi mu'jiza ta ruwa. Allah ya ce ruwa ya ɓuɓɓugo daga sama da ƙasa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Kaga Allah ya ce ruwa kawai ɓuɓɓugo sama da ƙasa, sai ga ruwa sama da ƙasa. Sanadiyan wannan ruwa ya zama da duk wanda bai shiga cikin jirgin Annabi Nuhu ba shine ya zamanto halakakke, ya halaka. Kaga wannan an bar aya ga wanda suka zo daga baya masu karatu. Haka na Annabi Shu'aib an saukar mai da aya. Wace aya ce? Na Salihu ne na kato. Shu'aib wace aya ce? Arama.
Ba za ka ma.
Arama, bismillah.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Kaga saukan su da azaba kenan.
Kuma ban samu ainihin abin da nake so da sabo ɗin ba.
Tunda sun kasance daga cikin masu tauye mudu. Sakamakon tauye mudun su aka musu wa'azi suka ƙi, Allah ya saukar musu da azaba, kuma su ga azaban ayanan. Hakanan Annabi Hud, shi kuma fa wata aya ce? Annabi Hud alaihi salam. Iska ko? Arama ne?
Haka ne malam.
Haka na Annabi Salih, shi fa?
Naƙa.
Taguwa. Annabi Musa fa?
Da yawa.
Daga ciki akwai sanda ko?
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات
Daga ciki.
Kaɗan daga ciki aran mai kaɗan daga ciki akwai sanda, akwai ruwa, akwai kwarkwata, akwai jini, akwai kwaɗi da sauransu. Duk wannan ayoyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar don mutanen Annabi Musa. Sai Annabi Isa alaihi salam. Raya matattu da izinin Allah ko? Da warkar da makafi da kutare. To sai suka ce wai ba za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, wai sai in shi ma an saukar mai da irin waɗannan mu'jizozin wanda suke faɗi kenan. In ko ba a saukar masa da wata mu'jiza kamar sauran annabawa ba, au ay yuhawwila safa lahum zahaban, to wannan dutsen Safa din wai ya mai da ita zinari, ya mai da ita zinari. Au yuziha anhum jibala Makka, ko kuma duwatsun da suke kewaye da garin Makkan nan ya sa a tura masa su, a matsar su. Wa yaj'ala makanaha basatina wa anharan, sai ya mai da gurbin waɗannan duwatsun ya zamto gonaki ne da lambuna, kuma a kewaye da su akwai ruwa wanda za a dinga shayar da lambuna. Abinda suka buƙata kenan. Ko ya mai da dutsen Safa ya zama dutsen zinari, ko kuma sauran duwatsu a matsa da su a mai da guraren su zamanto gonaki, ga kuma ruwa yadda ba sai an sha wahala ba. Ƙur'ani ya hakaito mana gurare da dama inda suka yi ta challenging Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wai sai ya zo musu da wani abu, kuma ba wai don wani komai ba sai don ƙural kawai. Wasu guraren idan suka yi kawo tambayan sai a dunkula amsa, a dunkula a basu. Wasu guraren kuma a ɗan musu bayani, a ɗan faɗaɗa bayani. Aran ma za ka iya tuna inda suke cewa wa ƙalu na? Ban ji ba? Ɗan ƙarasa ka kamar? Yawwa, jamil. To kafin nan ma wa qalu ma li hadha rasuli misali.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Kaji ɗaya daga cikin guraren kenan, wai wa qalu ma li hadha rasul, sai suke cewa me ya samu wannan manzon? Ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, yana cin abinci kamar sauran mutane, kuma da ga ya shiga kasuwa ya je neman kuɗi. Laula unzila alaihi malak, alaihi ko ilaihi, alaihi ko na'am, laula unzila alaihi malakun, me zai hana a saukar masa da wani mala'ika? Fa yakuna ma'ahu nadhira, sai wai mala'ikan ya zama to wai shine zai zama ɗan rakiyansa in ya je ce to wani fa annabi ne daga wajen Allah muke, wani annabi ne, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, daga wajen Allah, ni mala'ika ne. To wai sai ya samu ɗan rakiya, kuma ɗan rakiya ya zama mala'ika. To ba nan suka fara challenging ba, mu koma can inda wancan araman ya ɗan tabo.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Yanzu kai ka ji duk waɗannan ayoyin wai ƙalubale ake masa. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Wai ba za mu yi imani ba, suka ce ba za mu taɓa imani mu yadda cewa kai manzo ba ne har sai a ƙasan sahara na Makka ka tsaga mana ƙasan mun ga idan ruwa suna bulbulowa. Sahara ne, amma muna so mu ga duk ya koma idan ruwa. Na farko kenan. Aw takunu laka jannatun min nakhilin, ko?
Na'am.
Ko kuma ya kasance a saukar maka da lambu na dabino wa inabin da ma inabi. Ganan lambu mu gani an sauka, ya zamanto kana da babban lambu na dabino da inabi, kuma a cikin lambu na dabinon da inabin
تفجر الأنهار.
Ya zamanto ruwa na bulbulowa a cikinsu. Kai bai musu bai suka ce aw tusqita alaina Aw tusqita sama alaina kisafan, ko kuma ka yanko mana wani yankin sama akan mu ya faɗo mana kama za'amta kenan.
أو تسقط السماء.
Aw tusqita sama alaina, haka ne?
Kisafan.
Kisafan.
أو تأتي
Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabilan, ko ka sa yi sama ta yanko ta faɗo mana ta danne mu, ko kuma kawai ma ka mana mi gabaki ɗaya. Aw ta'tiya billahi, ko ku taho tare da Allah, wal mala'ikati, da mala'iku, ƙabilan ku zo tare. Ba wai a'a kai ka zo daga baya su zo ba, ko su zo su ga su riga ka ba, tare muke so mu gan ku a sahu tare. Ƙarshe suka ce au yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma ya zamanto mu ga an gina maka gida na zinari, aw tarqa fis sama. In ma haka bai yiwu ba, to muga muna tsaye muna taron nan muga tap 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 muga ka hau sama. To ba wai hawa saman muga ka mure ba ne ma, duk da haka walan nu'mina lirqiyika, bayan ka hawa ma ba za mu yadda ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, har sai muna tsaye muga ka tap tap ka sake saukowa da wani littafi a hannunka wanda za mu zo mu karanta. Da Allah ka duba original. Da Allah ya tashi ba su amsa duk tambayoyin nan, qul subhana rabbi, sai ya ce ka ce musu tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, aini ba kowa ba ne face mutum. Kaga ya ce musu bashar, ya tabbatar musu da bashariya, kamar yadda suke cewa annabi ba mutum ba ne. Qur'ani ya ce ni bashar ne, mutum ne, kuma rasulan manzo. Kaga kenan ba Allah ba ne ni, bani da iko ne da inabi, kuma lambu na dabino da inabin nan su ringa bubbugo da ruwa a cikinsu, ko kuma ya sa yankin sama ta yanko ta danne su, ko kuma ya zo musu tare da Allah da mala'iku a lokaci guda, ko kuma a gina mai gida.
ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Sai Allah ya ba da amsa, amsan da ma ne bayar kenan. Duk wannan challenge ɗin da suka kama Annabi sallama, ba wai Allah ba zai iya yi ba ne, zai yi fiye da haka. Amma abin da yasa ba zai musu ba, na farko saboda an yi ma wasu wanda gabaninsu sun ga abun ya an musu sun gani. A ayan da arma ya zai jawo aya ƙarshe za a gaya mana misalin ɗaya daga cikin abin da aka yi. Allah ya musu, sun buƙaci cewa lalle in an yi za mu yi imani, sai kuma aka yin, sai kuma ba su yi imani ba. Shi kuma Allah yana da sharaɗi da doka da ƙa'ida. Idan ka ce in kai aka yi za ka yi, sai aka yi, in ba ka yi ba to zai ma hukunci. To Allah kuma sai ga akwai wata rai guda ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah yake jin nauyinsu, bal nauyin wanda ke cikinsu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai so ya kife su ba. Shi yasa ce ba ma za a fara ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa An kazzaba bihal awwaluna, ko? Allah ya ce ba abin da ya hana mu mu saukar da duk waɗannan ababe da suka buƙata sai kasantuwar mushrikan farko da suka zo kafin su, su ma an saukar musu da suka buƙata kuma sun ƙareta. Sai Allah ya ce wa atayna samudan naqata mubsiratan. Haka ne? Muka ba ma samudawa, mutanen Annabi Salihu, raƙuma. Ai haka suka buƙata, suka ce muna so a wannan dutsen yanzu nan raƙuma ta fito, kuma ya ta fito ma da yarta. Allah ya haka ko bai haka ba? Yayi. Sai ga ko dutse ta tsage, sai ga ko raƙuma ta fito. Aka sa musu sharuɗa: tana da ran shan ruwa, kuna da ran shan ruwa, kada ku cutar da ita.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Aga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hadhihi naqa, wannan fa ita ce raƙuman da kuka buƙata, laha shirbun, akwai ran shan ruwanta na daban, walakum shirbu yawmin ma'lum, ko kuma kuna da ran shan ruwan ku sananne. An raba ran shan ruwa, amma sharadi shine kada fa ku cutar da ita da wani cutarwa, ballantana azaba mai girma ya cin muku. Ƙarshe kuwa fa aqarun naqata, sai suka soke ta. Suka ce dai kawai kullum a ce mun jira ta sha ruwa ta bamu, kawai ka samu wani mujrimi kawai je ya soke ta abunsa.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya saka alkhairi. Wannan shine sakamakon su na kashe raƙuma da suka yi. To Allah ya ce baya so a je wannan matakin ne, shi yasa duk bukatun su ba wai dan ba za a iya ba, sai dan ba a so a halakar da su, shi yasa ba a cika musu ba. To Allah subhanahu wata'ala yake magana, sai ya ba su amsa, amsan da ta zamto cewa ga dume hankali ya kamata ya faɗaka, ya san cewa soyayya ce ma gare shi ya buƙaci azaba a kika masa, saboda hala nan gaba zai yi tuntuntuni ya tuba. Kuma ko su mutanen Makka da ba a halakar da su ba, ai tunanin shine ba mamaki a cikinsu akwai tsatso da za su zo su tuba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da ya faru kenan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a wannan aya cewa wa yaqulu aw yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar masa da wata aya ba, bi ma'ana wata alama daga ubangijinsa. Fa qul innamal ghaibu lillah, Allah ce kace musu ai ilimin gaibi na Allah ne. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirina, kai dai mu yi dako tare da ku, za mu jira mu ga abin da zai same ku sakamakon ƙaryatawa da kuka yi. Shine fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ay in kuntum la tu'minuna bi hatta tushahidu ma sa'altum min nuzulil azab min nuzulil ayati al-muqtaraha fantaziru hukm Allah fi wa fikum. Mujira da ni da ku, mujira hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Kuma ƙarshe Allah subhanahu wata'ala yayi hukuncin, shine a ɗaiɗaikunsu aka halakar da su, kuma za su je filin kiyama su tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala lallai shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ko da ba wani dalili, ko da ba wata aya, zuwan annabin kaɗai aya ne, haihuwansa aya ne a gare su, amma da suna da hankali. To al'ada ce ta kafirai, a lokacin da Allah ya musu wata ni'ima sai su yi kuma makirci, su yi butulci. To shine bayan an zo an yi wannan magana, wanda suka buƙaci cewa a saukar da wata aya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Da suka ga cewa kuma ga amsan da aka ba su, to sai suka kuma sauya akala. To me Allah subhanahu wataala yake cewa? Idza azaqna nasa.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya mana al'adan kafirai na yin makirci a lokacin da suka samu ni'ima. Allah ya ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan, a lokacin da muka ɗanɗana wa mutane wata rahama, tausayi, min ba'di darra'a, bayan wata cutarwa ko kunci da suka samu kansu, masathum, da ta same su ko ta shafe su, ma mu'jizozinmu ko kuma ma annabawanmu. Qulillahu asra'u makra. Allah ce ka gaya musu Allah shi yafi saurin warware makirci. Allah yakan fara warware makircin ma kafin a fara kulla shi. Inna rusulana yaktubuna ma, amma su kuma sai su fara makirci. Wal muradu bil makri, me ake nufi da makirci ne wai? Al istihza wa takdhibu laha, shine ay izgilanci ma wannan ni'imar, a kuma ƙaryata ma ni'imar cewa ba daga Allah take ba, wani ne yayi ba Allah ba. Aw at-ta'ni fiha wal imtihali fi daf'iha wat tanakkuri laha, ko kuma su ringa sukar abun, su ringa nuna cewa ma kamar abun ma cutarwa ne ma a gare su. Suna wasu dabarbaru don su nuna ma cewa kamar ba ni'imar aka Allah ya musu ba. Waɗannan abubuwa su ne ayyuka na mushrikai, na kafirai. Wa hakaza idza razaqa Allahu al-matara, haka ne idan Allah ya azarta ɗan adam da ruwa, su waɗannan mutane, qala al-insanu, sai ka ji mutum yana cewa mutirna li'anna fi fasl al-amtari. Kai, ai wallahi August ya zo, shi yasa muke samun ruwa. Ba ka ke faɗa ba ne? Idan Allah ya ga dama ya saukar da damina, sai ka ana cewa a ai watan August watan ruwa. Yanzu kaga yin ruwan an jingina ma August, inda kuma wannan shirka ne, saboda aikin Allah ne ka jingina ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Au li'anna al-kawkab al-fulani tala'a, ko kuma ka ji an ce ai saboda tauraruwa kaza ce ta fito, shi yasa idan tauraruwa kaza ta fito ta ɓangare kaza, to za a dinga samun ruwa. Yanzu ka nuna cewa tauraruwa ita take ruwa. Shi yasa wata sallama yake ce musu bayi sukan waye gari gida biyu ne, wasu masu imani, wasu kafirai. Duk wanda aka yi ruwa suka ce an mana ruwa ne saboda falalar Allah da rahamarsa, To wannan su ne suka yi imani da Allah suka kafirce ma taurari. Amma wanda suka ce an mana ruwa ne saboda tauraruwa kaza, to su suka yi imani da tauraro suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. To wannan ɗabi'a ce ta yawancin mutane. Hakanan wa idza naja min makruhin aw shiddatin, idan mutum ya samu ya tsira daga wani abin ki ko tsanani, qala, sai ka ji na cewa najautu sudfa, ai wallahi kwatsam kawai hinaji kawai na tsira, kwatsam wai ya tsira, ba kawai Allah ya tsiratar da shi ba, kai na sha da kyar, haka yake faɗa, da kyar na sha, ba wai da kyar Allah ya tsiratar da ni ba. Kaga yana mai da abun kansa. Wa idza najaha fi mashru'in ma nasaba najaha ila tafawwuqihi wa maharatihi wa dhaka'ihi. Haka ne idan ya nasara akan wani abu, sai kaga ya sanya yana alakanta nasarar da ƙwarewansa da jajircewansa da kuma basirarsa. Yana cewa a ai mu ɗin nan sai a hankali, kan fa yana ja, sai ka ja abin da zai gaya maka, kan fa na ja, ba wai Allah ya sa an ci ba, a'a. Duk waɗannan wannan abin da ayan nan take gaya mana kenan. Walam yadhkur tawfiq Allah lahu, amma ba zai taɓa ambatan dacewan Allah gare shi ba, ba zai ce Allah ne ya datar da shi ba. Kama qala Qarun, kamar yadda dai Qarun ya faɗa, inna ma utitu ala, ai bi ma'ana yawa, inna ma utitu ala ilmin indi, ai wannan dukiyan an bani da ilimi na ne, ya san za a bani, eh ya san za a bashi. Inna ma utituhu ay almala ala ilmin indi. Wa idha rafa'a al-karba bi du'a'i nabiyyin, idan kuma Allah, aw idha rufi'a al-karbu bi du'a'i nabiyyin, idan kuma Allah ya ɗauke wani kunci sakamakon addu'an wani annabi, lam yuqirru lahu bil fadli, ba za su tabbatar da cewa lallai annabin nan falalarsa ta kai falala har a sanadiyan addu'ansa an yaye musu ba. Kama hadatha li mushriki makkata, kamar yadda ya faru da mushrikan Makka. An rawaito cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da fari ma mutanen Makka, da ya saukar da fari kusan shekaru 7, 7 sinin kenan. To daga baya Allah sai musu rahama. Abin da ya faru shine Qurayshawa, anna Qurayshan lamma sta'saw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'a alaihim. Lokacin su kunta samu annabi, sai annabi ya musu mummuna addu'a. Bisinina kasini sayyidina Yusuf, ya ce a ba su fari irin farin dai Annabi Yusuf. Fa asabahum qahtun wa jahadun, sai fari da kunci ya sauka musu, hatta akalul izama wal maitata min al jahdi, saboda tsananin kunci da fari ya kai ma kashi suke ci, kashi da mushe haka daga suna ci saboda tsaban ba abinci. Wa hatta ja'ala ahaduhum aw ahaduhum yara ma bainahu wa bainas sama'i ka hay'ati ad-dukhani min al-ju'i, saboda tsananin yunwa idan mutum daga ido sai kamar hayaki ne a sama. Yunwa ya kai yunwa, yaga kamar hayaki ne kawai yake saukowa daga sama. Wannan ma suka ce dalilin saukan ayan nan kenan, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, ku yi dako, kai dako ranan da sama za ta zo da hayaki wanda yake a fili kowa zai gani. Yana daga cikin manya-manyan alamun tashin kiyama, daga sama ta gimtse da hayaki. Yaghshan nasa hadha azabun alim, hayakin za ta lulluɓe mutane. Allah kuma ya ce wannan hayakin azaba ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Da suka ga fari ya kai fari, faja'a Abu Sufyan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Muhammad, sai Abu Sufyan ya zo wajen annabi ce ya kai annabi Muhammad, innaka ji'ta ta'muruna bi silatir rahim, kullun kai kake cewa mu dinga sada zumunta, wa inna qauman rubbama halaku, to mutanen nan fa dai fa yiwa fa a ce sun halaka fa saboda ba abinci, fad'u Allah lahum, ka roƙa musu Allah mana a yaye wannan fari. Fada'a lahum, annabi sallama sai roƙa musu Allah, fa kashafa Allahu anhum al'azab, sai Allah yaye musu wannan azaba. Wa mutiru, aka yi musu ruwa, fa'adu ila halihim wa makrihim al-awwal, sai suka sake dawowa kuma halinsu da makircinsu na farko. Yat'anuna fi ayati Allah, suna sukan ayoyin Allah. Wa yu'aduna rasulahu sallallahu alaihi wasallam, suna ta gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yukadzibunahu, suna ƙaryata shi.
To shine Allah sai musu martani, qulillahu asra'u makra. Sai ce ai Allah shi yake gaggawan warware makirci. Ba dai an ba ku rahama kun dawo kuna makirci ba, to da sannu Allah zai warware makircin ku. Ay qul lahum ya Muhammad, inna Allah asra'u jaza'an lakum ala af'alikum qabla an tudabbiru maka'idakum li itfa'i nuril Islam. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake saurin ba da sakamako na irin ayyukan da kuke na makirci don bishe hasken musulunci, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake muku jinkiri, wannan jinkiri hatta ya dhunna dhannu min al-mujrimina annahu laysa mu'adhab aw bi mu'adhabin wa innama huwa fi muhlatin thumma yu'khadhu ala ghirratin minhu. Ko kuma Allah yana musu jinkiri ne, a lokacin jinkirin nan sai ma shi wanda yake zaluncin sai ya zaton wai ba za a masa azaba ba. Yana cikin wannan Allah ya masa talala, kawai sai Allah sai kama shi a cikin gafala, kawai kafin ya ankara kawai sai ya ana mai tambayoyi a kabari, babu halin koma baya. To Allah ya ce ku yi ta makircinku, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, manzanninmu suna nan suna naɗa suna rubuce abin da kuke na makirci. Ai innal hafazata aw al kataba min al mala'ikati al kirami yaktubuna jami'a ma taf'alunahu wa tudabbirunahu aw tukhattituna lahu. Mala'ikunmu suna nan suna bibiyan ku taki da taki, suna rubuce duk abin da kuke aikatawa kuma kuke tsarawa na makirci, kuke shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci. Wa yuhsunahu alaikum, kuma za su kididdige, Allah subhanahu wa ta'ala zai kididdige wannan makirci, wannan rubutu za a taskance shi, za a kidanya shi, kuma a bijiro musu da shi ran gobe kiyama. Fayujazi kullum minkum ala aljalil wal haqir, Allah zai saka ma kowanne daga cikin ku akan ƙarami da babba. Wa fi hadha dilalatun ala tamamil hifzi wal inayati wa adami khafa'i tadbirihim ala Allah ta'ala. Wannan yake na cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai makura ta wajen kiyayewa da ba da tsaro da kuma rashin ɓuya masa na abubuwa. Ba abin da ke ɓuya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk yawan mutanen duniya da aljanun duniya, duk makiri mai makirci ana rubutawa, kuma ba za a ƙara masa ba, za a rage masa ba. Kuma in yaje za a bijiro mai da su, kuma a bashi sakamako akan makircinsa. Allah ta'ala ya tsare mu da makirci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta gaba sai ya ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr, shine wanda ke tafiyar da ku fil barri akan tudun ƙasa, wal bahari da kuma cikin teku, hatta idza kuntum fil fulki, har sai kun kasance a cikin jirgin ruwa, wa jaraina bihim birihin tayyiba, muka tafiyar da ku a cikin wannan jirgi tare da wani iska mai daɗi. Kana cikin teku, iska mai daɗi yana buga, kana shan sanyin teku. Wa farihu biha, suna ta kan farin ciki da wannan jirgin ruwa da suka shiga sakamakon iska mai sanyi da ke buga su. Ja'at harihun asifun, can kuma sai kawai wata iskan ta zo mai ƙarfi. Wa ja'ahumul mawju, sai kuma igiyar ruwa shi ma kuma ya taho, min kulli makanin, ta kowane sashi, kudu da arewa, gabar da yamma na teku. Wa dhannu annahum uhita bihim, sai su samu tabbacin cewa fa yau fa sun fa shiga an kewaye su, Allah fa ya ritsa su. To ana cikin haka da Allah mukhlisina lahu dina, ko sai kuma su koma suna roƙon Allah, suna tsarkake masa ibada, suna tsantsanta masa ibada, saɓanin mushrikanmu ne yanzu. A lokacin da suke kan ruwan nema za su ƙara shirka. Wani mushriki yake cewa suna tafiya a mota, kawai sai ga ɗan fashi, kawai suna harbin su, yana cewa Inyas, Inyas, bullet ɗin kawai sai kakkaucewa suke yi. Yanzu Inyas da yake faɗa ne ya sa bullet ɗin ba same shi ba. Yanzu wanda yi wannan, kai kana ganin zai me yake gaya ma almajiransa? Su kira Allah lokacin da ake harbi? Su kira Inyas. In sun kira Inyas, bullet zai kauce. To ko Inyas ne da kansa, in bullet zai ta fasa shi, ba wanda ke wallahi.
Ya yi kuskure shi Inyas ɗin ya zo ya ce wai shi ya fi ƙarfin bullet ta kama shi, zai sha mamaki, wallahi zai sha mamaki. Ai maganin bullet ka roki Allah ya saka da harbe ka kawai, in dai kana da hankali. Ya Allah, waɗannan mutane in mun fito in sun yi yamma mai gaba kawai, ko kuma ka sa bindigan ta ki tashi. Amma ka ce wai za ka kira sunan wani, ka yi ganganci, wallahi ka yi ganganci wallahi. Ai bullet kisa yake yi, ba a ganganci ma irin wannan abu. Ka tsaya kana kiran wani ga mutuwa. Kuma wallahi da shi Inyas ɗin ne in ya shiga wannan halin, Allah zai kira, wallahi Allah zai kira. Ya basu kawai a ruwa, bal ya basu alaka. Na haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa sai su kirayi Allah suna masu kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala, har ma suna ƙarawa da magiya cewa la in anjaitana min hadhihi, wallahi wannan laɗin ai rantsuwa ne, wallahi mun rantse in har ka tsiratar da mu daga wannan halin da muke ciki a cikin tekun nan, lanakunanna min ash-shakirina, wallahi za mu kasance daga cikin masu maka godiya, masu maka bauta kenan, da mu kasance masu imani da kai. Allah ya ce falamma anjahum, yayin da kuma ya tsiratar da su. Allah fa ba wai ya tsiratar da su saboda magiyar su ba ne, a ai shi ya san za su koma, amma saboda me ya tabbatar musu da halakar su. Falamma anjahum, yayin da ya tsiratar da su, idahum yabghuna fil ardi, sai ga su kuma suna barna a ban kasa, bi ghairi haqq, ba tare da wani hujja ko gaskiya ba. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma baghyukum ala anfusikum, wallahi barnan da kuke yin nan sakamakon sa akan ku zai koma, sakamakon wannan barna wallahi akan ku zai koma. Mata alhayatid dunya, iyaka daɗin rayuwar duniya za ku jin ɗan lokaci. Thumma ilaina marji'ukum, bayan kun gama jin daɗin rayuwar duniya kuma sai a dawo da ku zuwa wajenmu, ai ko wajen Allah zai koma. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mu ba ku labarin duk abin da kuke aikatawa. Wannan ranar ce fa ranar da ya kamata ka ji tsoro, ka bar yin ƙarya, ka bar yin ƙarya, ka bar yin ƙage, ka bar yin sharri. Abin takaici, babban malami ya zo yana faɗin abin da ba haka ba a watan Ramadan. Mu fa muna nan lokacin da ka yi maganganun nan, muna fa majalisinka, wallahi kai ta maganganun nan. Akwai wani ɗan uwa, ka fara maganganun nan tun wani ɗan uwa da muke tare da shi ina ATBU, wani lokaci yakan zo, wai wata waƙiya ta faru aka kama shi a wajen jami'an tsaro, suka je suka masa azaba har rayuwarsa ta tasalwanta. Ka fito ka yi maganganu, to tun daga nan dai ka fara wannan maganganu, kana nuna cewa 'yan siyasa kaza, 'yan siyasa kaza. Wallahi abin da ya ban takaici ko kuma sai na jina cewa ko wai shi mai matan san da haka ba, wai a kawo masa, wai kana da shi. Na ji ne a gidan rediyo, sai kuma wani sake gaya mu wai ko aiki ne,
Editing.
Editing ne, wai editing ne, ko hala editing aka yi. Kuma na rantse da Allah shi ya san ba editing aka yi ba, ya san muryarsa ce, ya san shi ya faɗa, wallahi azum ya san shi ya faɗa. Kuma irin wannan zana magana sai a je sai ga yan koroji suna ta zage-zage. Irin wannan abun ne muke cewa mu ba ma so Allah ya bashi, saboda kamar yana so ya nuna ma Allah yana wayo ma Allah ne. Yanzu yana neman yardan wasu ne, yana neman yardan wasu ne. Kuma irda'un nasi ghayatul la tudraku, neman yardan mutane abu ne da ba a taba samu. In ya tabbata yadda ake jingina ma Imam Shafi'i, Imam Shafi'i shi ya faɗi cewa wallahi kada kai abu ka nemi yardan mutane, ba za ka taba samu yardan mutane ba. Akwai wani mai hikima, Shehu Juha, ana ce masa Shehu Jaha, ya saboda ya tabbatar da wannan maganar yake so ya koya ma almajiransa su fahimci cewa neman yarda mutane ba abu ne mai samuwa ba. Sai ya ba su labarin wani bawan Allah mai jaki da ɗansa.
Bawan Allah ne ya ce ma ɗansa, zan koya maka rayuwar duniya, ka fahimci cewa ba za ka iya gamsar da mutane ba, kai dai in za ka yi abin kai don Allah. Ya ce fito da jaki, yaron sai fito da jaki. Ya ce to yanzu a karan farko, tun da ni ne babba, ni ne mahaifinka, zan hau jakin, kai kuma ka ringa jagoranta kana jan jakin. Ya ce duk inda muka zo ka saurara ka ji mai mutane za su ci. Yaro ya fito da jaki, ya mai sirdi, baba ya hau kan jaki. Suna tafiya, suna tafiya, suna zuwa wani ƙauye. Kawai sai mutanen ƙauye suka ce, kaga irin yaran nan marasa tausayi, marasa imani, ai tsohon nan, kaga tsirin tsofin nan, ka duba tsofai tsofai, shi yanzu yana ta wahalar da yaro, shi ya hau jaki ɗaram ya ɗale, amma ya bar yaro sai tafiya da kafa yake yi, ka irin wannan tsofin kaza kaza. Bayan sun wuce gari ya ce ma yaro, ka ji abin da suka faɗa? Ya ce to yanzu kai ka hau, ni na sauka. Baba ya sauka, yaro ya hau jaki. Suna tafiya, suna tafiya, suka zo wani wajen, sai mutane suna cewa kaga irin yaran nan marasa tausayin iyaye, yanzu ka duba ya bar tsoho yana tafiya da kafa, shi ya hau jaki, ina ma ya bar tsohon ya hau, shi ya ja jakin nan. Ko fa abin da ya faru kenan a farko. Bayan sun wuce ya ce kaji, ya ce to yanzu abin da za a yi, duka mu hau jakin, tun da ni na hau kai kana ƙasa an yi magana, kai ka hau ni ina ƙasa an yi magana, to duk mu hau. Suna hawa suna zuwa wani gari aka ce kaga azzalumai marasa tausayi, sun hau jaki ko tausayi babu, maimakon ɗaya ya sauka ya bar ma ɗaya, in ya gaji ɗaya ya hau. Ba duk haka aka yi ba a baya. Bayan sun wuce ce kaje, ce ya ce to mu yi na ƙarshe, da ni da kai duk mu sauka mu kaɗa jakin. Suna zuwa kuma ka ce wawaye ƙauyawa, an yi abu dan a hau, ina ma ko ɗaya daga cikinsu ya hau ko kuma dukansu su hau, amma sun bar jaki na tafiya. Haka ba za ka taɓa samun yardar mutane ba. Jiya nan muka yi addu'a ma ɗan uwanmu, abokin karantarwa kuma ƙaninmu, Malam Jamil, muka ce Allah ya bashi mafita. Wani kawai ya je na magana cewa ai kana yi ne saboda almajiransa, saboda su yadda da kai. Su ba san cewa ni ɗin nan dan yi rantsuwan da baka fara, na rantse da Allah na fi son Malam Jamil akan da suke son sa. Su ne ba sani ba, wallahi wallahi alazim. Amma wannan maganar ina faɗa ne saboda ni fa yaƙini na fa ya zarta nasu. Ni fa na san akwai ran da za mu tsaya a gaban Allah. Allah yaƙina ya fi na waɗannan masu magana. To ni in dai har sai na ai na ka misali, ni in dai har zan yi abu idan kai da ni, wallahi ba na yi, wallahi alazim ba zan yi ba. Ai lokacin da aka samu wannan waƙiya ta farko, ai na kama hanya zan je, wani ya ce ya ban ganka ba, ga su wani su wani su wani, ce wai na ce a me yasa ya ka gani? Wai saboda in ba ganka ba za ɗauka cewa kaza kaza mutane. Na ce o dan mutane kake so in je? Na ce to ba na fasa, ya ne kwana sai na dawo. To ni ba zan yi abu dan ka yadda da ni ba, yaddan Allah nan shi kadai nake nema. Da haka ba zan zo ma ƙarya wai dan kai ka so ni ko ba abin da zaka bani in dai Allah bai bani ba, ba abin da zaka hana ni idan Allah ya bani. Kuma ban taɓa gaba da wani ba wanda yake mai karantarwa in dai ba wa mushriki ba ne ko dan bid'a mukaffira bace. Bid'anka ko bid'a kake in ba mukaffira bace, burina shine ka batta ka zo mu tafi tare, ba zan taɓa gaba da kai ba. Ni wannan kaida ta ke ba kuma lalle a ce ina kan daidai ba, zan iya zama kan kuskure. To balantana kuma wanda ba bid'ar ma yake yi ba, bal yana karantar da tauhidi ne da aqida. Sabani ne kuma a saɓani an samu har gidan annabi, har fadan annabi an samu. Sai dai kawai da yake rashin ilimi da son zuciya yake ɗiban su. Ai in aka samu sabanin irin wannan, mafi alheri yadda ya tabbata a sunna shine yaka ja bakin kai shiru kawai. Wasu da aka zo aka ana yaki tsakanin Sayyidatu Aisha alaiha salam radiyallahu anha amin da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ba karya takuban suka yi ba, suka ce ba za su shiga yaƙin ba. Su suka fi alheri da wannan suka yaƙin ko kuma su suka fi alheri wanda ba su shiga yaƙin ba?
Haka yaƙin da aka yi Sayyidina Ali da Muawiya, wanda suka kare takuba su ba su suka fi alheri. Annabi sallama ya faɗa, idan aka ce maka masifa tana kaza, idan ka leƙa to sai ta sha ka ciki. Faman tasharrafa laha tastashrifuhu. Idan ka ce za ka daga leƙa kai ka leƙo ta, to sai ta shafe ka. Ka alheri ko ka ja bakin kai shiru in ba za ka yi addu'a alheri. Amma sai ka ji kaza kaza kaza. Wallahi alazim, na yi rantsuwa da zatin Allah, in duk Bauchi ko duk duniya za su ce to wai ni ina hasada da wani ko ina waye, wai na yi abu kaza ka yadda da ni, in na yi Allah ya tsine mu, wallahi ba zan yi ba. Ha ba kai ɗinwa kuma kai ɗinwa yadda mutane da yadda mutane ne. Yanzu yoyi masallacin nan Allah zai tara masa jama'an da ya tara masa, ya nemi yadda mutane. In ka taɓa kowa sai ka ja ce eh wallahi yana faɗan gaskiya amma bai da mu'amala, shi ya saba da kowa, kuma duk ya saba da kowa, kuma kowan dolen sai ya je mai sallah, saboda don Allah yake yi. Kawai ka nemi yadda Allah. Ni ba zan taba wallahi abin da na yi saboda soyayyar Malam Jami da kuma zafin abin da aka masa ne. Amma waɗannan 'yan hayaniyan ba na fata Allah ya shirye su, don ba na taɓa yafe musu ba ne. Ba na Allah, ba na fata Allah ya shirye su, su je su yi ta yi cewa hasadan su yi waye. Da mu je gaban wanda ka isa kai kusuma a gabansa ne? Kai ka fi sanin abin da ke cikin damiri na? Ba ka fi sani ba. Ta haka ina son sa, ina ƙaunansa, kuma ba zan taɓa barin su Malam Jamilu ba. Amma kuma ba yanda za ku hana saɓani ya faru. Ƙarya kuke wallahi. Ka je kai ta faɗa, in ta maka kai bi ma'ana ka je ka kama karatu, in ba ta maka ba ka je ka riƙe jahilcinka. Mu dai ba mu fara karatu ma, yanzu za mu fara. Kai ka je kai ta riƙewa, kana ta zamanka, a zuwa ce karanta Fatiha baka iya ba, haya Islam wannan baka yi ba, ka zo kana ta hauka, kana ta shirme, kana ta ɓata ma kanka lokaci. Awa 24 har sau 24 ya wuce maka baka san hadisi 10 ba, ka je kana ta hayaniya, sai kai ta yi. Da ka ƙarya haramun ne, neman yardan mutane haramun ne. Wannan dan siyasa da yanzu siyasa ya koma, wallahi malami ne Allah ya bashi sani, amma wallahi yanzu siyasa nan tana so ta halakar da shi. Ka zo kana faɗin abin da kai ka san ba haka ba ne, kai ka san ba haka ba ne. Kuma abubuwan nan fa wasu ni fa a gabana wallahi a cikin masallacin ne zuwa maki akwai wanda za su iya tunawa. A daidai ƙofar falon na akwai ran da ya zo ya samu malam ana zaune, wallahi kusan da hayaniya aka bar wajen. Malam yana gaya masa gaskiya, yana gaya masa gaskiya. Ni a gabana aka yi, ba wai a wani guri ba. Haka nan muna ɗaukan katagensa lokacin da malam ke bayani duk abubuwan da malam ya faɗin nan, wallahi al'azim ni da yawansu wallahi ni shaida ne wallahi. Amma lokacin ana ce masa mahasadi, to yanzu gashi abubuwan da yake faɗan sai fitowa suke yi, sai fitowa suke yi. Malamin da zai nemi yardar mutane don neman mulki, ka ji tsoronsa, ka ji tsoronsa. Mulkin nan cewa annabi wanda ya nema kada a bashi, kuma duk nema suke yi, nema suke yi. Kada wani ya fito ya maka wani boge wai mutane su suke so kaza. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Ko mutane suna so, eh akwai wanda suke so, amma wallahi alazim sai sun tabbatar kana da sha'awa kafin, sai sun tabbatar kana da sha'awa. Ta kawai a ji tsoron Allah, a tsaya a faɗi gaskiya, ka zama mai gaskiya kawai. Kada ka damu da zagin wani, ya je ya ta zagin sa ila yawmut tanadi, ya je ya faɗa abin da zai faɗa. Kai kana rayuwanka, ka yi baccinka, ka kwanta, ka tashi, kuma ka bashi da riko da yake da shi a cikin zuciyarsa game da kai, ya je ta fama da wannan cutar, kai kuma ka je ka ta hidimar gabanka. Ta haka ba sai ka yi ƙarya ba, kawai ka tsaya ka bi abin da ake so. Kada ka zo kana wani abubuwa na makirci na wasu waye, Allah ya maka ni'ima kuma ka zo ka kafirce. Ina faɗa, ina nanatawa, matsayin farko da Allah ya baka, kawai kana zaune ne Allah ya ce a kira ka a baka. Ba wani ɗan ɗariƙa da ya je ya shiga layi ya zaɓe ka aka baka matsayinka na farko. Haka nan matsayi na biyu, babu wani ɗan ɗariƙa da ya shiga layi ya je zaɓe ka. To abin da kake nema na ukun nan, wanda ya baka na farko da na biyu ai bai mutu ba, kuma ai ba zai mutu ba. To ka nema a wajen sama na kawai baka. Kada ka nemi, ai ba cewa aka yi wai sai ka fito ka ce in na hau zan cutar da wani wani. Hatta Kirista ba da ka cutar da shi ba, Hatta Kirista an yadda ka masa adalci ne. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ba a dake zagi ba ma, zagi ma na Kirista haramun ne, ballantana musulmi. Ba ce muke wai in ka hau gwamna wai ka takura mu yan ɗariƙa ba, wallahi ba ma buƙata. Amma ka tsaya akan gaskiya, Allah ya baka bisa gaskiya, su san matsayinka kai Ahlus sunna ne kawai, ba wani koyi koyi, kai Ahlus sunna ne. In ka hau kuma sunnan nan zaka ci gaba da aiki da ita. Ko a gwamnatance ana ayyuka wanda ba na musulunci ba, wannan Allah zai duba niyyarka, in ya ga dama ya maka gafara, in ya ga dama ya kama ka. Amma kai kai practicing sunnanka, ka bar ɗan ɗariƙa yayi ɗariƙancinsa. La ikraha fi din, ba ce wai dole sai ka sa kowa ya zama Ahlus sunna a Bauchi ba, ko a Gombe, ko a Kaduna, ko a Kano ba, ba ruwanka da wannan. Lasta alaihim bi musaitir, ba ce dalle ka tsaya kan sai kowa ya canza abun in sai ya dawo naka ba. Kai wa'azi, in Allah baka gwamna ka zo kai wa'azi, to ina kiran ku zuwa ga sunna, saboda sunnan nan ita ce rabonmu, annabi ya zo mana da ita, kaza kaza. Amma ba na ce dole ba, wanda ya maulidin sa yayi, in kun gayyace ni zuwa maulidi in tura mataimaki na ko wani ya je, shikenan, period. In an nemi taimako a baitul malin gwamnatin da suna da haƙƙi a ɗauka a ba su, mu ba ce kada a ba su ba. Amma kai kada ka yi bid'a, kuma kada ka ce wai za ka nemi yardansu. Neman yardansu da kake da wasu maganganun da kake faɗa wanda ba haka ba, shi yasa ni a ƙashin kaina, ba ƙashin kowa ba, in dai akan wannan wai sai ka nemi yardan mutane, kada Allah ya bashi. Amma ba ni fa wannan ra'ayina ne. Da lokacin tas to mun gama tarjaman ayoyin ma da.